Jama'a, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a ɓangaren mu na Duniyar Fasaha. Wannan ɓangare ne da ke kawo muku al'amura na fasaha yadda za ku yi don ku amfana. Kuma a wannan ɓangaren ne muke nuna muku dukkanin wani tsari da gwamnatin tarayya ta fitar da na yadda za ku bi ku cika kuma ku amfana da shi. A yau muna ɗauke da ainihin hanyar da za ka bi don ka duba kaga kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi screening, ma'ana aka yi shortlisting a tsarin N-Power Batch C da ake yi. Muna ba da haƙuri kasancewar kwana 2 da aka saki shi wannan tsari ba mu saurin kawo muku bayani ba, wanda kuma mun ɗauka alƙawalin da zaran dukkan wani sabon bayani ya fito na ainihin wa'annan tsaruka, to za mu dinga ƙoƙarin sanar da ku. Dalilin da ya sa ba mu yi saurin magana ba akan shi wannan hanyar, mun yi ta ƙoƙarin mu ga cewa mun shiga ainihin portal in domin mu ɗauko muku steps in dalla-dalla kuma mu nuna muku shi kamar yadda muka saba. To gaskiya matsalan network da kuma yawan da al'umma suka yi ma portal shi yasa har yanzu da muke wannan mun ba mu samu daman shiga muka ɗauko muku ba. Kuma wannan ya samu ga cewa to bari mu fito mu gaggauta mu yi muku bayani, domin mun san cewa akwai waɗanda suna jiraye da bayanin mu, kasancewar sun san muna ɗaya daga cikin masu kawo bayanai sahihi da ya shafi ainihin irin waɗannan shirarwan da ainihin gwamnatin tarayya take fitarwa. Kuma wannan ya sa muka ga cewa bari mu bi wannan hanya domin mu nuna muku. Don haka muna ba ku haƙuri akan rashin bayani tun farko da ba mu yi ba. Na farko dai ka samu wayarka mai ainihin thumbprint. In har ba ta da thumbprint, to gaskiya ka yi ƙoƙari ka samu waya da take da thumbprint. Haka zalika na biyu, kasancewar akwai matsalar network da kuma yawan al'umma da suka yi ma a website din yawa, shawara kamar yadda muka saba ba da shawara shine cewa ko ka tashi da tsakan dare ka shiga don ya fi sauƙi a daidai wannan lokaci, ko kuma ka tashi, ko kuma bayan irin ka dawo sallan a asuba kana iya sai ka yi trying. Duka wa'annan lokuta ne wa'anda za ga cewa ana samun nasara ga dukkanin irin wa'annan tsarukan in za ka cika. So wayannan su ne abu da ya dace ka duba. Sannan sai a yi haƙuri an ta login an ta duba. So ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu je don nuna muku da za ku ainihin bin wannan step ɗin. Da farko dai akwai ainihin website ɗin, gashi nan kamar yadda ku gani, sananne ne, dukkanin wanda ya yi rajista kuma ya shiga yi updating ya san wannan ainihin website ɗin. So gashi nan shine dai za ka ɗora a ainihin browser ka. Ka samu browser mai kyau kamar irin su Chrome da dai sauransu. Kuma za mu saki wannan link ɗin a ainihin description ɗinmu na ainihin wannan tasha.
To da farko dai za ka je direct ga ainihin browser ka, misali kamar yadda kuke gani. Gashi nan na danna browser kuma ina jiran ta buɗe. Gashi nan ta buɗe man. Sai in zo ainihin nan inda na sa searching, sai in yi ainihin searching ɗin ainihin website ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi nan na fara searching kuma gashi ya nuna man can sama kurin, sai in yi login ɗin shi. So daga shi nan yana ta ƙoƙarin ya buɗe. Gashi nan dai yana ta, muna jiran ya buɗe mu ga mataki na gaba. Kamar yadda muka muku bayani, matsalar network a da kwai. So da zarar ya buɗe ma za ka ga wannan page ɗin, kuma wannan sanannen page ne ga duk waɗanda suka yi wancan ainihin updating ɗin details ɗinsu. So da zarar ka ga wannan wurin, Sai ka zo nan ƙasa inda aka sa email application ID, sai ka sa ainihin email ɗinka wanda ka san da shi ne kai ainihin register. So gashi nan dai ni a zuwa nasa nau, kuma nan ƙasa password ne. Gashi nan zan sa ainihin password ina kamar gashi nan dai. Na yi kuskure wurin sa ainihin password ɗin, zan gyara. So kamar gashi nan dai, kamar da kuke gani, na sa ainihin na sa yanzu wannan wurin proceed, sai in danna. So a gaskiya kamar da muka muku bayani, kun san mun ce muku akwai matsalar network. To mafi yawanci za ku ga ɗaya daga cikin matsalolin da yake nuna shine gashi nan kamar da kuke gani, "Transaction fail, please try again later." So a wannan wurin ne mafi yawanci za ku ga yaƙi wucewa, kasancewar matsalar network da kuma mutane da suka yi mai yawa. Wannan kuma ya sa muka je direct muka ce to kurin bari mu nuna muku. Zaran dai ya buɗe wannan shine zaka ga wannan da zaran ya buɗe, da zaran ka ci nasara ya buɗe, to shine zaka ga ainihin wannan steps na gaba kamar yadda za ku gani ga
ainihin shafi irin wannan wanda za ka ga bayananka ne da hotonka. In kai scrolling sama za ka ga ma duka details ɗinka ne a bayanan, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka duba tabbatar lahiya suke. Da nan sai ka dawo nan sama wurin verification, gashi nan da green, sai ka danna shi wannan verification ɗin. Da ka danna shi, to nan ne yake da ainihin shi da matsalan, dan matsalan network in zaka ta danna ka danna ga yaƙi kai ka ga step na gaba. So sai ka ta dai haƙuri a ta yi. So da zaran ka danna kuma ya tafi, to zaka ga ya kawo ka ga wannan ban. So zaran ka ga wannan, to kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi screening, ma'ana aka yi shortlisting. So kurin abin da ya rage ma a kurin zaka ga tambarin alaman fingerprint enrollment nan da zaka yi, zaka ɗora ainihin thumbprint ɗinka ka yi shi. Wannan shine kurin ake buƙata a wannan mataki. In kuma kaga baka sami wannan ba, an nuna ma "You are not me" da sauransu dai, irin baka ba a shortlisted ɗinka ba ko ba a screen ɗinka ba, to wannan ba shi ke nuna cewa wai an yi disqualifying ɗinka ba za ka samu ba. A'a, za ka ci gaba da ainihin dubawa kai da kai. Domin ga waɗanda suka bibiye a bidiyon da muka saki na baya da kwata-kwata ina ga sati guda ne yanzu da sake shi, ba a ma yi sati ba. Za ku ga mun yi da in kun duba za ku gan shi, za ku ga mun yi bayanin ainihin N-Power batch A, batch B da ma batch C. So mun yi ƙarin bayani ga shirin na N-Power na batch C, wanda muka ce za a kasa shi kashi biyu ne, gida gida biyu, da na farko da na biyu. So ƙarin dai bayani dai, idan ka bibiye shi wancan bidiyon da muka saki, za ka ji ƙarin bayani. So abin da muke ƙoƙarin mu ce shine kar ka ga cewa baka sami wa'annan bayanan baka ce a'a kai an yi disqualifying ɗinka ko kuma a'a, za ka ci gaba da dubawa ne a kai da kai, domin suna nan suna cin gaba da screening in. So wannan shine kurin takaitaccen hanyar da za ku bi wurin samu kuma ku yi wannan thumbprint in na naku. Da fatar za mu ce Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da nasara, Allah kuma ya taimake mu. Kar ku manta ku kasance da mu ta hanyar danna mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku dama ku kasance da mu a kowane lokaci. Kuma kun san mun ce muku a wannan ɓangare za mu dinga kawo muku dukkanin wani shiri da gwamnatin tarayya ta fitar na taimakon al'umma, ma'ana ko na bashi ne ko kuma na tallafi ne ko ma wani irin nau'in abu ne, za mu dinga kawo muku bayanin shi kuma da nuna muku hanyar da za ku bi domin ku amfana ku cika. Ku kasance da mu Arewa MKTV ta kuce.